Tofa turkashi, halin da ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar, hakika yaƙi bai ƙare ba. A yanzu haka dai muna ɗauke da wani bidiyo na ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan wanda yake a Jamhuriyar Nijar, wanda a yau dai ya fito ya feɗe biri har wutsiyarsa, musamman ma dangance da makircin Turawa akan Jamhuriyar Nijar da kuma zagon ƙasa irin na makaryata maciya amana 'yan Jamhuriyar Nijar, musamman ma 'yan siyasa wanda suke ciki da wajen Jamhuriyar Nijar suke shirin ƙulla makirci da kuma haɗa kai da Turawa. A yau dai ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan ya yi wasu jawabai daki-daki, dalla-dalla, musamman ma akan wannan dambaruwa da take faruwa, yanda za ku ji daga bakin Malam Hassan inda ya fito ya bayyana wa al'umma halin da ake ciki. Fatanmu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar cikakken jawabin Malam Hassan daga bakinsa dai kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Fatanmu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai dai ma sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sake ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Alhamdulillah. Yau dai rana ce ta Juma'a, 7 ga wata na 6, miladiya 2024, 1 ga watan Zulhajji a hijira 1445. Ya'yan uwa musulmi masu albarka, wayanda suke sauraron mu a faɗin garin Tawa da kewaye, da wayanda wannan bidiyo zai zo musu, da wayanda suke kallon mu ta yanar gizo kai tsaye and direct ko live ko mubashara, a ci gaba da yin addu'o'i na alkhairi ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ƙasar Nijar da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Allah ya azurta ƙasar Nijar da arziki mai ɗimbi yawa, wanda a iya bincike wanda ma'abuta ilimi suka yi a nan yankin Afirka, babu wata ƙasa ta Afirka wadda ke da arziki kumshe a cikin ƙasa kamar ƙasar Nijar. A bar maganan man fetur ko wata zinariya ko wani iraniyon, ruwa kawai na ƙasa, ruwa wa'anda Allah ya azurta ƙasar Nijar da su ruwa. Babu wani gari a duniya wanda yankin da shiki wanda ƙasa gare shi ya tar da ruwa masu ɗimbi yawa kawo ƙasar Nijar. Ma'abuta ilimi sun ce, an yi bincike an gano ruwan da ke kwance ƙarƙashin ƙasa ta Nijar, wa'inda Allah ya taskance su cikin ƙasa kamar reserve. Duk duniya in aka taru an ka ce babu ruwa, duk kafkin duniya a komo a zan shan wa'annan ruwa, sai an shekara wajen 50 ba a shanye wa'annan ruwa ba. Ana fahimta da kyau. To ashe Allah ya azurta ƙasar Nijar da arziki mai yawa. Shi yasa kuka ga turawan mulkin mallaka suna laɓewa ga jahilan 'yan siyasa, ga maciya amana 'yan siyasa, maciya amana talakawa, maciya amana ƙasar Nijar. Domin su 'yan siyasa dama 'yan kwangila na, kwangila ce suke yi. Saboda haka kaga ganin mafi yawa, ba duka ba, mafi yawa, ba duka ba, 'yan siyasa za a same su ba su da kishi a cikin zuciyarsu. Saboda su 'yan kwangila na, kowane abin da rayuwa ta sami shi shine abin da zai tarawa, ba ya bar ma kan shi yabo mai kyau ba. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa lafiya. Kun ji ya faɗi irin maganar da Tanja Mamadu, Allah ya ji kanshi da rahama, ya yi. Tanja ya ce, menene nake so a duniya kamar in mutu in bar tarihi mai kyau, a ce Tanja na yayi abu kaza. Yanzu gashi nan sansan da aka sha, Tanja na gino shi. Duk wayan kaga suna ta suna gurnani sun kwakwashe kuɗi, Babu wanda ya iya gino isansu na wallahi, duk ƙarya na, maƙaryata na, maciyan amana na. Amma wan morace shi, Tanja su sun ka morace shi. Lokacin da ake cin riba isansu, ina Tanja? Yanzu har wai wani mutum na shafaffe da mai na da damar da zai hito a wai ya ce wai Tanja mi yayi Niger. A barar Allah, mutanen sun kai maciya amana Allah. Tanja ko yayi wani abu Niger? Da wallahi inda Tanja bai gino isansu ba, ina rantse muku da Allah, sai dai iya yanzu mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani zai gino shi. Saboda babu wanda zai iya tsaye da tunanuwa ne ya gino isansu in ba soji ba wallahi. Wa'annan Turawa babu radda za su taɓa reda ku biyo ta hayya. Babu. Soji na ɗaya iya hito na hito da su. Saboda shi barazana ba ta firgita shi, dama shi hilin daga na shi ke soja. Shi soji bai ka kai ma soji barazana wanda shi kullum tare da mutuwa na shi ka kwana. To dalilin da yasa kuka ga an kirkiro ma mutane siyasa ke ga aka jaye soja, sai a ce in ba demokarasi ba ikon soja. To ka faɗa mana, ita demokarasi a Alƙur'ani na ta sauko ko a hadisi an ka ce dole sai demokarasi aka ikon duniya? Ai tsari na na Turawan yamma. Saboda sun san 'yan siyasa 'yan kwangila ne. Kwangila ce ake da su. Ko sun yi niyyar yin wani abu, an ka yi musu hursh, aka ce to in kai suke kai kaza fa, za mu hita da baya gare ka, kuma ai ka sa akwai farti kaza da kaza suna nan suna gwagwarmaya da kai, da haka sai mu jawo su mu goya musu baya, sai a kashe ka, shi kenan. Shi ko yana ƙoƙari ya kare kujera ta, ba alherin da zai bari a duniya ba shi shi ka dubi. Dan siyasa mafi yawa bai dubi alherin da zai bari a duniya. Ka mutu ka bar ma kanka kyaukyawar yabo. Dan siyasa ba shi wannan. Yanzu ga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ƙirƙiro abubuwa da yawa waɗanda ko da nan an ka tsaya, wallahi ya bar tarihi a ƙasar Nijar. To wannan shine ake so shugabanninmu ku rinka sanya ma rayuwarku. Ku bar ma kanku yabo mai kyau. A musulunci akwai yabo mai kyau, akwai mummunan yabo. Fa atba'ana fi hadhihi dunya hasana, fa atba'ana fi hadhihi dunya la'ana. Akwai wasu an bi su da kyaukyawan yabo a rayuwar duniya, akwai wasu an bi su da mummunan yabo a duniya. Dole ko ka so ko baka so ba, kana raye ko ka mutu, wallahi sai an kire sunanka a ce wane ya ci amanan mutane. Allah na yi duniya haka. Duk mai faɗa sai dai shi faɗa, duk mai tada joji wuya dan ka sai dai shi tada joji, amma sai Allah ya kawo inda za su cewa haka nan. Kuma in ka yi aikin ƙwarai, kana raye ko ka mutu, mutane za su dinga faɗa a ce wane ya yi abin ƙwarai. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ku tashi tsaye ku ci gaba da addu'o'i. Yaƙi bai ƙare ba. Yaƙi bai ƙare ba. Turawan nan na mulkin mallaka suna nan sun laɓe ga ƙasar Benin. So suka yi ta kowane hali, ita ce damarsu ta ƙarshe wadda suke ƙoƙarin su cimma gurinsu. Da izinin Allah gurinsu ba zai cika ba. Shi yasa mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ce a ci gaba da addu'a. Yaƙi bai ƙare ba, ya ce. Wallahi wannan gani gashe kwaɗi wannan kalma. Ya ce a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da gwagwarmaya, yaƙi ho bai ƙare ba. Mutanen nan suna nan wurin nan da kun ka sani. Da haka wannan saƙo ne zuwa ga talakawa. Addu'o'in nan da kuka saba na alkhairi ga ƙasar Nijar cikin dare, cikin sujuda, ku ci gaba. In Allah ya so, in kana raye, in ka mutu, Nijar sai ta zamanto shakalla watan sallah. Wallahi kai ko baka ci amfanin arzikin ƙasar Nijar ba, ƴaƴanka ko jikokinka sai sun moraci wannan arziki. Mi amfanin rayuwa a cikin bauta? Rayuwa a cikin izza ita ce ake so ga wanda a jajirtaccen namiji. Yi rayuwa ta izza, inda duk ka kaɗa ƙafa in kaɗa ƙafata. Ba in na ɗaga ba ka taushe ni ka ce ina zani. To wannan ba mazantaka ta ba. Allah ya tsare mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Allah ya kiyaye mu na shi. Allah ya ƙarfafar da shi. Kuma wallahi talakawa sun ba da haɗin kai 100 bisa 100. Mutanen Nijar da yawa sun fuskanci abin da ake nufi. Sun gane wa'annan bayan Allah sun taho na dan kishin ƙasa. Sun gane wa'annan bayan Allah sun taho na dan ƙasa ta ci gaba. Sun gane wa'annan bayan Allah sun taho na dan su raba wannan ƙasa da miyagun 'ya'ya. Al'umma sun fahimci wannan.
To wannan shine shi ko abin da su 'yan siyasa da karnan farauta su abbasu su a gane. Sai kullum su zamna su yi ta magungunan ayi wara, ayi kaza, ayi kaza, akan makirkiro ayyuka a ce ga aiki, kuma ga ayyukan nan da an kai na ƙarya, Kwaldef tana nan tana ta kwato kuɗi. Yau in ka zo cikin gari ya mai za ka ƙidaye gidaje gidaje sama ga gida 2000 wa'anda Kwaldef ta ƙwace, kuma daga 'yan siyasa, 'yan kwangila ƙarya, macuta, azzalumai, maciya amanar Nijar, maciya amanar talakawa. Miliyar nawa Kwaldef ta kwato? Ƙato guda sai shi kwashe miliyar kinne. Abinda za a zakuwa kamar garin Tawa a shimfiɗa musu kwalta, ko a zaka a kausan muku matsalar ko ta wuta, ko a zaka a kausan muku matsalar ko ta ruwa, ko a zaka a kausan muku wata matsala ta gandari, ta noma da kaza kaza. Sai ƙato guda shi kaɗai shi kwashe waɗannan kuɗi ya kai su wani wuri ya tsone su. Abin ma don rashin hankali kullum kuma ƙara tarawa shi. Saboda girman Allah ya akwai hankali da imani, ina na zaka da wa'yan kuɗi? Ka shirya shekarun da zaka ci wa'yan kuɗi, amma saboda babu imani kullum buri a tara na aka yi, kullum buri a tara. Ga talaka cikin wahala, ga talaka cikin bala'i, ga wasu cikin daji, wahala ma ta kai musu karo. Sa'annan an kwashe kuɗi an kai su wani wuri an zubi. Sa'annan ka ce ka zama lahiya duniya, wallahi mu mun san baka zama lahiya. Wallahi mu muna da yaƙinin baka zama lahiya. Eh, ko da kai kana gani da kai da karnan farauta kaza ka zauna lahiya, mu wanda muka san Allah wallahi mun san baka zauna lahiya. Dan haka duk wanda ya cuci ƙasar Nijar, Allah sai ya kwato ma Nijar haƙƙinta daga gare shi. In ana so ma ka hukuma ta kama shi ta hukunta shi, Allah da kai ne na zai hukunta shi. Da haka ni ban taɓa damuwa akan cewa sai an kama wani, sai an kama wani. Oh! In dai har ka ci amanar Nijar ko, to Allah nan da ya ce amana wani haƙƙi ne wanda Allah yake tambaye shi, to Allah sai ya tambaye ka wannan haƙƙi. Tun da duniya sai ya tambaye ka shi. Da haka kakka tasa hankalinka game da ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza.
Wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, jawabi daki-daki ka saurara daga bakin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan, wanda ɗaya ne daga cikin al'umma masoya jamhuriyar Nijar kuma haifaffen jamhuriyar Nijar, wanda tun bayan juyin mulki yake fitowa yake bayyanawa al'umma irin halin da aka tsinci kai da kuma yadda za a fita da kuma wasu shawarwari da yake miƙawa 'yan uwa da kuma gwamnatin CNSP. Tuni dai ɗan uwa Malam Hassan ɗaya ne daga cikin wanda suke goyon bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, duba ga irin yanayin da demokuraɗiyya ta jefa jamhuriyar Nijar ɗin. Tun bayan juyin mulki ya fito yake bayyana irin ra'ayinsa da kuma shawarwarinsa dangane da mulkin CNSP da kuma goyon baya 100% da yake bayarwa tare da gudunmawa ta shawarwari zuwa ga 'yan uwa al'umma 'yan jamhuriyar Nijar, kamar yadda dai a yanzu haka kuka saurara daga gare shi. Muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya ƙara mai lafiya tare da 'yan uwa 'yan gwagwarmaya da dama wanda ba za su ƙirgu ba, amma sai dai za mu ƙaro irin su Alhaji Bubakar Musa Garba tare da Muhammad Ataka, ire-iren su dai mune musu fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan gwagwarmaya al'uwa 'yan Nijar su amfane ta tare da 'ya'ya da jikoki da kuma dukkan wanda ma zai zo faɗin jamhuriyar Nijar, ya sa a ce wannan karan yau ta fi jiya, haka gobe ta fi yau, kamar yadda dai tarihi zai fayyace insha Allahu rabbi. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sake ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.